Ga fili Ga mai doki.
Ga mai doki.
Yau muna kashi na 59. Kada a manta, wannan shiri yana da dalili. Kamar yadda aka yi mana tambaya 100, aka ce in dai ƙur'ani ya isa, to a kawo hukuncin a cikin shi. Ko ba iyakar ta kenan ba?
Haka suka ce.
Saboda tun da suka ce ƙur'ani bai isa ibada ba, sai suka ce sai an haɗa shi da Bukhari da Muslim. Mu kuma muka ce ai Annabi da sahabbai da tabi'ai sun bautawa Allah da ƙur'ani ne, sannan ba a rubuta Bukhari ko Muslim ba.
Gaskiya ne.
Don haka bai yiwa a ce duk abin da ke ciki gaskiya ne. Muka ce akwai kurakurai a ciki. Muka ce a tace a tsame, suka ce a'a, duk abin da ke ciki aya yake fassarawa. Sai muka ce to bari mu kawo hadisi 100, kowanne sai mun kawo ayar da ya karyata. Muka ce amma kuma tun da kun ce fassara aya yake, to ku kawo ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna cikin Sahihul Bukhari. Ina littafin Sahihul Bukhari? Mu daga shi sama.
Gashi.
A daga shi, Malam Bishir kwamfuta. Ga Sahihul Bukhari, Almujalladu Thani, hadisi na 3358.
To.
Hadisin da za mu karanta yau, hadisin nan ne wanda shi Imamul Bukhari ya ce wai Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku. Ƙarya fa.
Subhanallah.
Da kalmar kazib, ƙarya. Wannan haka ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku, wai bai taɓa yin ƙarya ba in ba sau ukun nan ba.
To.
Amma abun mamaki, har ya gama littafin bai taɓa cewa babansa ya yi ƙarya ba, kuma bai taɓa cewa shi ɗin shi ya yi ƙarya ba ma, ko shi ko mahaifin shi. Amma Annabi Ibrahim da Allah ya ce babanmu ne, millata abikum Ibrahima.
Gaskiya ne.
Titin addinin babanku Ibrahima. Kaga Annabi Ibrahim babanmu ne, kuma aka ce sun ma'auhaina ilaika an tabi millata Ibrahima hanifan. Aka ce Annabi Muhammad ka bi hanya Annabi Ibrahim. Wai sai ya ce to shi Annabi Ibrahim wai yayi ƙarya uku.
To.
Kuma yau da na ce wai Imam Bukhari yayi ƙarya, sai a ce an yi rashin ladabi. To idan ni na yi mashi rashin ladabi, to ya aka shi kuma ya ma Annabi Ibrahim?
Annabin Allah.
Annabin Allah, kakan addini, wanda ke da 'ya'ya da jikoki annabawa. Ƙarya fa. Mu karanta hadisin. Wato a Sahihul Bukhari, al-mujalladu Thani, hadisi na 3358, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, daga Abi Huraira Allah yarda da shi ya ce lam yakazib Ibrahimu, wai Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba, illa salasa kazibatin, sai ƙarairayi guda uku. Sintaini min hunna, wato biyu daga ciki, fi zatillahi azza wa jal, wato daga ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ƙauluhu, wai maganar da ya ce inni saƙim, bani da lafiya, a tarihin can lokacin da aka je bautar gumaka. To wai wannan kalmar da ya faɗa cewa shi baya da lafiya, har ƙur'ani ya ƙare ba a dawo daga baya aka ce amma fa lafiyar shi kalau ya ce bai da lafiya ba. Amma kawai sai Imamul Bukhari ya ce wai ƙarya ce. Yau da a ƙur'anin an faɗa ma an ce amma lafiyar shi lau, ya ce bai da lafiya, kaga ya ɗan samu wani ɗan gurbi. To har aka gama ba a faɗi wannan maganar ba. Kuma can da ya ce ƙala bal fa'alahu kabiruhum haza, lokacin da aka zo sare gumaka, ya sassare gumaka, sai suka zo suka tambaya suka ce waye ya sare? Sai ya ce ku tambaye su mana, fasaluhum in kanu yantiqun.
Ƙwarai ko.
Ya ce babban ne ya sare, ku tambaye su. Wannan kuma gatse ne, sai da ya gaya masu. Ya ce watallahi
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Wannan gaya masa ya ce da kun tafi sai na sare gumakan nan. Kuma suka dawo suka ga an sare, inda hankali waye ya sare tunda ya gaya masu?
Shine.
Gatse ne ya masu da suka ce waye, sai ya ce to ku tambayi babban mana.
Gare ko.
Shi ya sare su. Kamar mutum ne kai mashi abu gaba da gaba da gaba. Misali rikici ya haɗa ka da mutum, kamare shi, sai ya tambaye ka ya ce ni kamara? Yanzu ba bai sani ba.
Ya sani.
Kai kuma kana iya cewa ba a sani ba.
Ƙwarai ko. Tabbas.
Ai gatse ne.
Eh.
Ko ba gatse ba ne?
Gatse ne.
To wai shi Imam Bukhari kawai sai ya ɗauko magana ya ce ƙarya ce. To daga cikin abubuwan nan sai ya ce kuma cikon na uku shi kuma labari ne kawai ya kawo wanda dama babu shi a Qur'ani, ba makamancin shi. Wa qala bainama huwa zata yawmin wasaratu iz ata ala jabbarin. Wata rana wai shi Annabi Ibrahim ya zo wani wuri, sai ya tadda wani mutum. In aka ce jabbar shine wani mara mutunci, kangararre, minal jababira, daga cikin marasa mutunci. Sai aka bashi labari, faƙila lahu inna hahuna rajulan ma'ahu imra'atun min ahsanin nisa.
Sai aka gaya mashi, aka ce akwai wani bako kau yana nan ya zo da wata kyakkyawan mata, ita ce Saratu. Wai ake gaya ma wancan kangararren cewa an ga wani mutum, shine Annabi Ibrahim din kenan, ya zo da wata kyakkyawan mata. Fa arsala ilaihi, sai ya aika mashi ya ce ya zo. Fa sa'alahu an sai ya tambaye shi ya ce wannan wace ce kuke tare da ita? Fa qala, sai ya ce, da aka ce mashi fa qala man hazihi, wace ce wannan? Qala, sai ya ce ukhti, wannan yar uwata ce. Maimakon ya ce matata ce. To shi labarin kwata-kwata dama babu shi a Qur'ani. Balle ma haka ce Annabi Ibrahim yayi ƙarya. Dama kai ɗin Imam Bukhari da ka kawo magana ba ta a Qur'ani sam.
Gaskiya ne.
To da wannan ne ya ce wai Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku. To mu kuma Qur'ani sai ya gaya mana shi Annabi Ibrahim yana daga cikin masu gaskatawa da aka zo lissafawa. Wazkur.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Me siffarsa?
إنه كان صديقا نبيا.
Kaji Allah ce wazkur fil kitabi Ibrahim, ka karanta labarin a cikin Qur'ani, labarin Annabi Ibrahim. Shi me siffarsa? Innahu kana siddiqan. Shi mai gaskatawa ne, duk abin da Allah ya faɗa.
Gaskiya ne.
Allah bai haramta ƙarya ba?
Ya haramta.
To ba zai ba, saboda shi mai gaskata Allah ne. In dai Allah ya faɗi abu, to shi Annabi Ibrahim bayyin sanyi.
Gaskiya ne.
Don muminai na ƙwarai ma ce aka innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Je kama na fi Kaji aka ce su masu imani na ƙwarai suna yadda da Allah, ba sa shakku. Kai in dai masu imani ne, sai aka ce ulaika humus sadiquna, waɗannan su masu gaskiya ne. Saboda haka Annabi Ibrahim yana daga cikin waɗanda suka yi imani, dan an ce su masu imani amanar rasulu bima
Gaskiya ne.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kaji gaskiyar labari mana. Saurari ka ji, tunda Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana Annabi Ibrahim duk abin da ya ji gaskatawa yake, to ba yadda za a yi Allah ya hana ƙarya. Ka ce wai Annabi Ibrahim ya har guda uku.
To.
To irin wannan magana shine sai mu ce a'a, wannan ƙaryata Ƙur'ani ne, domin babu yadda za a yi kaga makamancin irin wannan labarin a Ƙur'ani. Har Ƙur'ani yayi ya ƙare a gwada maka wani manzo ba Annabi Ibrahim ba, kowane manzo ma a ce wani annabi yayi ƙarya, ba a taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
Da haka shi yasa sai muke tambaya muka ce to ga ayoyin da wannan hadisi ya ƙaryata.
Ƙwarai ko.
Tambayar da muke muku, ina aya da ya fassara, tunda kun ce yana fassara aya ne?
Har abada ba ta.
Har abada ba za a samu ba.